Jihar Kebbi da ke yankin Arewa maso yammacin Najeriya na fama da matsanancin zafi sakamakon gurgusowar hamada. Masana harkokin tsaro na ci gaba da nuna shakku akan makomar Najeriya nan gaba kaɗan, ganin yadda matsalar tsaro ke ƙara ƙamari. Sabbin alƙalumma daga Jamhuriyar Nijar sun nuna gagarumin sauyi mai jan hankali game da haɗurran ababen hawa. Sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS kuke saurare a manhajar Facebook, YouTube, Instagram da kuma TikTok daga nan ofishinmu da ke Cairo na ƙasar Masar. Kuna kuma sauraron shirye-shiryenmu daga ko'ina a faɗin duniya ta manhajar Zeno FM Radio. Haka zalika, wannan shirin na zuwa muku daga nan gidan rediyon Nagari da ke birnin Kebbi akan mita 88.7 a zangon FM. Sai Bayawura FM da ke Yawuri a mita 96.3 da Kalifet Rediyo Nagari FM da ke Sokoto birnin Shehu a mita 91.9. A Jamhuriyar Nijar kuwa kuna sauraron shirin a tasoshin Rahma FM akan mita 89.1 a gundumar Arlit da ke jihar Agadez da kuma mita 90.5 a birnin Tawa da kewaye. Sai Niya FM a mita 97.5 a birnin Konni. Jama'a, Assalamu alaikum. Sai mu Muhammad Kuce ke muku barka da warhaka, barka da kasancewa da mu a wannan shiri wanda muke kawo muku labarai da rahotanni daga Najeriya da Nijar da sauran ƙasashen duniya. Sai ku gyara zama domin jin labaran duniya tare da Hafsa Ilyasu Dembo daga ofishinmu da ke Kaduna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran duniya tare da ni Hafsat Ilyasu Dambo. Kotun Ƙoli ta Najeriya ta sanya ranar 22 ga watan Afrilu domin sauraron ƙorafe-ƙorafen da suka shafi rikicin shugabanci a jam'iyyar PDP. An ɗauki wannan mataki ne a ranar Talata ta hannun wani kwamitin alƙalai guda biyar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Garba, bayan da kotun ta amince da buƙatar a gaggauta sauraron shari'ar. Ƙorafe-ƙorafen na PDP sun fito ne daga wani ɓangare na jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin tsohon ministan ayyuka na musamman Kabiru Tanimu Turaki, wanda ke ƙalubalantar hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke a ranar 9 ga watan Maris. Wasu manyan 'yan siyasa da suka halarci zaman kotun na ranar Talata sun haɗa da gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde tare da Sanata Turaki da sauran manyan jigajigan jam'iyyar. Shi ma rikicin shugabanci a jam'iyyar ADC, kotun ƙoli ta sanya ranar 22 ga Afrilu domin sauraron ƙarar cikin gaggawa. Mai shari'a Lawal Garba, wanda ya jagoranci kwamitin alkalai guda biyar, ne ya tsayar da ranar bayan dukkan ɓangarorin da ke cikin shari'ar sun amince da takardun da aka gabatar a gaban kotu. Tsohon ɗan majalisar dattawa mai wakiltar yankin Kogi ta Yamma Dino Melaye ya bayyana cewa babban taron jam'iyyar ADC zai gudana a ranar Talata duk da damuwar da aka nuna a baya kan amfani da Rainbow Event Center a Abuja. Melaye, wanda jigo ne a ADC, ya faɗi hakan ne yayin da yake magana da manema labarai a wurin da za a gudanar da taron. Wannan na zuwa ne bayan zargin da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar na ƙasa Bolaji Abdullahi ya yi a daren Litinin cewa an yi yunkurin ƙarshe na matsa lamba daga ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike tare da FCDA domin tilastawa mai wurin taron soke shirin. Abdullahi ya bayyana lamarin a matsayin barazana ta siyasa da kuma danniya. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga kafar yada labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yada labarai a nan Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar. Kotu a jihar Kaduna ta bayar da belin tsohon gwamnan jihar Nasir El-Rufa'i, wanda ke fuskantar shari'a a gabanta kan zargin almundahana. A safiyar Talata kotun ta bayar da belin El-Rufa'i bayan an biya kuɗin beli naira miliyan 200. An bayyana cewa El-Rufa'i zai ci gaba da kasancewa a tsare a hannun hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ICPC har sai ya cika sharuɗan beli kimanin guda 10 da kotun ta sanya wa tsohon gwamnan. Zarge-zargen da ake yi wa Nasir El-Rufa'i sun samo asali ne daga lokacin da yake gwamnan jihar Kaduna. Sun haɗa da zargin sa gwamnatin jihar ta fitar da kimanin naira biliyan 11 zuwa wani kamfani da ba a yi masa rajista ba domin aikin jirgin ƙasa na cikin gari wanda ba a aiwatar da shi ba.
ICPC ta kuma zarge shi da amincewa da karɓar kimanin naira miliyan 289.8 a matsayin kuɗin sallama daga aiki fiye da abin da doka ta tanada. Sauran zarge-zargen sun haɗa da zargin almundahana da fiye da dala miliyan 1.8 daga rancen World Bank, bayar da kwangilar naira biliyan 4.6 ta CCTV a cikin birnin Kaduna ba bisa ƙa'idojin saye da gwamnati ta tanada ba, da kuma haɗa baki domin bayar da cin hanci ga masu binciken gwamnatin tarayya. Sai dai Nasir El-Rufa'i ya musanta dukkan zarge-zargen da ake yi masa. Haka kuma yana fuskantar wata ƙara daban mai ƙunshe da tuhume-tuhume guda 10 a gaban babbar kotun tarayya, inda tun da farko aka gurfanar da shi a gaban mai shari'a Rilwan M. Aikawa kan zarge-zargen da suka shafi wanke kuɗi da kuma karkatar da dukiyar jama'a da mallakar ta ba bisa ƙa'ida ba. Babbar kotun jihar Kano ta soke duk wasu tuhume-tuhume na cin hanci da rashawa da ake yi wa tsohon kwamishina tsohuwar gwamnatin Abdullahi Ganduje Murtala Sule Garo. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake raɗe raɗin cewa Garo ne zai zama sabon mataimakin gwamna Abba Kabir Yusuf. Ana sa ran kowane lokaci gwamna Abba Yusuf zai sanar da wanda ya zaɓa a matsayin mataimakinsa bayan gabatar masa da mutane uku don zaɓa a cikinsu. Ƙarshen labaran duniya.
To an gaida Hafsa Ilyasu Dembo da ta karanto mana labaran duniya. Za mu soma da batun yanayi. A daidai lokacin da ake fuskantar sauye-sauyen yanayi a sassa daban-daban na duniya, jihar Kebbi da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya na fama da matsanancin zafi sakamakon gurgusowar hamada. A cikin 'yan kwanakin nan, mazauna yankin na kokawa da tsananin yanayin zafi da ke karuwa, lamarin da ke haddasa damuwa tare da barazanar bullar cututtuka musamman sankarau. Rahotanni sun nuna cewa Kebbi na daga cikin jihohin da ake hasashen za su fi fuskantar irin wannan yanayi a Najeriya. Abin da ya sa masana ke kira ga jama'a da su ɗauki matakan kariya. Wakilinmu da ke birnin Kebbi, Amir Hassan Shu'aibu Kalgo, na ɗauke da rahoton.
Wasu mazauna birnin Kebbi da muka zanta da su sun bayyana cewa zafin na shafar rayuwarsu ta yau da kullum, musamman manoma da 'yan kasuwa.
Sunana Kwamar Yahaya Umar Tela. Gaskiya akwai zafi sosai, saboda kusan ma in ce zafin bana ya fi na bara. Yanayin zafi yana taɓin kasuwanci, ko kuma in ce yana taɓin 'yan kasuwa wani ɓangare waɗanda kasuwancin su zafi baya son sa. Misali, yau kana ɗan kasuwa, idan cinkoso ya yi ma yawa a kasuwancinka a cikin shago da kake hada-hada, mutane suka yawa, so zaka ga da kai mai sayarwa ɗin da mai saye ɗin kowa zai ji babu natsuwa.
Masana kiwon lafiya sun yi gargaɗin cewa irin wannan zafi na iya haddasa matsaloli kamar rashin ruwa a jiki, zazzaɓi mai tsanani da kuma jiri. A wata zantawa da muka yi da Dr. Salihu Shu'aibu, ƙwararre a fannin lafiya, ya bayyana cewa zafi na nufin yanayin da zafin jiki kai karuwa fiye da yadda jiki zai iya daidaitawa, wanda ka iya jefa lafiyar ɗan adam a cikin haɗari. Ya kuma shawarci jama'a da su riƙa shan ruwa sosai, su guji fita a lokacin tsananin rana, musamman daga ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 3 na yamma.
Akwai cututtukan da suke zuwa saboda canje-canjen muhalli da yanayin zafin yake kawowa, wanda yake ƙara yaɗuwar ƙwayoyin cuta kamar irin su bacteria da viruses. Su wayannan ƙwayoyin cutan suna haifar da cututtuka kamar irin su meningitis, wato ciwon sanƙarau. Idan kun lura za ku ga cewa lokacin zafi an fi samun yara masu ciwo ko kuma manya masu zuwa da wannan ciwon sanƙarau ɗin. Ga in ka duba ka je asibitocinmu yanzu, za ka ga an fara samun wannan ciwon sanƙarau ɗin ga akwai a cikin asibitocinmu.
A ɓangaren masana muhalli kuwa, Faruk Garba Ilo, daraktan sashen ɗumamar yanayi a ma'aikatar gona ta jihar Kebbi, ya danganta ƙaruwar zafin da sauyin yanayi da kuma ƙarancin bishiyoyi a wasu yankunan jihar. Ya kuma jaddada muhimmancin dashen bishiyoyi domin rage zafi da kare muhalli.
Ɗumamar yanayi ana nuhin duniyar da muke ciki tana zazzafa, tana ƙara zafi saboda wasu dalilai. To abubuwan da ke kawo shi, akwai abubuwa waɗanda a natural ko kuma abubuwan da ke faruwa waɗanda ba wani ya jawo ba. Akwai kuma wanda shi kan shi ɗan adam shi da zaune cikin duniya, wanda shi kuma shi ke jawowa.
Misali, a sare itacen da muka yi, noma da sauransu, duk suna iya kawo ɗumamar yanayi.
Haka kuma gwamnatin jihar Kebbi ta ce tana ɗaukar matakai na wayar da kan jama'a kan yadda za su kare kansu daga illar zafi tare da inganta samar da ruwa da kula da muhalli. A ƙarshe, Faruk Garba Ilo ya buƙaci gwamnatoci a dukkanin matakai da su haɗa kai wajen ɗaukar matakan wayar da kan jama'a kan yadda za su kare kansu daga illar tsananin zafi. Ƙarshen rahoton kenan, Amir Hassan Shu'aibu Kalgo daga birnin Kebbi a tarayyar Najeriya.
A yayin da ƙasashe ke ƙoƙarin rage haɗurran ababen hawa da asarar rayuka, sabbin alƙalumma daga Jamhuriyar Nijar sun nuna gagarumin sauyi mai jan hankali. Al'umma da ƙungiyoyi na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan sakamakon da hukumomi suka fitar, wanda ke nuna cewa an samu raguwar mace-macen sakamakon haɗurran ababen hawa da kashi 11 cikin 100, biyo bayan matakan tsaro da aka ɗauka a sassa daban-daban na ƙasar. Masana na danganta wannan ci gaba da tsatsauran dokoki da kuma wayar da kan jama'a da aka ƙarfafa a fannin zirga-zirga. Daga Arlit, wakilinmu Muntari Abdullahi na ɗauke da cikakken rahoton.
A shekarar bara kaɗai sama da mutum 1,200 ne hukumomi suka tabbatar da mutuwar sakamakon haɗarin ababen hawa, abin da sai ya gwamnatin ɗaukar matakan rage wannan adadin. Galibi ana danganta haɗarurruka a sassan ƙasar ta Nijar da gudun ganganci ko kuma na wuce kima direbobi ke yi, lodin da ya wuce misali da kuma tuƙi cikin gajiya. Daga Bero ɗaya ne daga cikin masu wuraren koyon tuƙi a gunduma Alita ya bayyana mana da suka ji da wannan sakamakon.
Wannan babban alfahari ne, babban jin daɗi ne, saboda hasarruka ababe ne da kowa ya san ba abun alheri ba ne. Amma har yanzu muna neman kari. Game da wannan ne, a matsayina na monitor na auto ecole ina ce alhamdulillah. Amma ko da aka yi aiki ya kamata a kara aiki kuma. Saboda hasarruka ababe da ya kamata kowa yana so, duk ƙasa cikin duniya yana so a ce ya komo zero kenan, banza, amma da wuya kuma zan cewa bai yiwa. Saboda mi? Saboda dole abun da Allah ya kaddara sai an yi shi.
Alhaji Umar Shatima a cewar sa dama can dai rashin kyau in hanyoyin zirga-zirga da kuma rashin sanya ido daga hukumomi da ya kamata su tsawata idan sun ga abin da bai kamata ba a yayin tuƙi na daga cikin abin da ke ba da gudunmawa ana samun sakamako da bai kamata ba.
Akwai hanyoyin ƙasar mu ma wani wurin ba sa yi, amma kuma in da kiyayewa ko hanya ba ta yi ana kiyaye hatsari. Tunda ai kai ne kake taka mota ka tai da garaji. Kenan in ka tai abu ka lallaba ka tai a hankali, inda hanyar bata da kyau haka wuce wurin ka lallaba ka tai a hankali. Kuma na uku lodi. Kenan kuma lodi ne ina ganin ai lahin ma'aikanta ne. Kenan menene lahin ma'aikanta? Kaga mutum ya surshar ku ta tabka mishi tara, gobe ba ya kar ka ba. Sai kaga mota mai ɗaukar ton 35 an ɗora mata ton 70 ta ɓata hanya kuma su zo su faɗi kuma ba uwa ba riba. Kaga matsalar da ake samu.
Tun da farko dai gwamnati ta ɗauki tsauran matakai akan waɗanda aka samu da yi wa dokar tuƙi karen tsaye. Babban abin da ake ganin ya taimaka wajen rage yawan adadi, sai da duk da hakan yadda Gabero na ganin cewa akwai sauran abubuwan da suke buƙatar ɗaukar matakai a kansu.
Motoci da ke zirga-zirga kan telemomi, kan su ƙananan motoci, a diba lahiyarsu. Mota an bata da lahiya an take ta bi hanya akwai matsala. Bisu wa'annan adiba kar guda sai ɗauko kusa da wajen mutum 80, mutum 70, 70 da wani abu. Direba guda ke ɗauko, misali daga Yamai ya zo Zandar, wani ya zo Maradi, ya zo Arlit. Kenan kun ga ababe ne da wa'annan duk ya kamata mu yi a daina su. Ababe ne da ya kamata a ce duk dirin motar da za ta bis da za ta Yamai ya zo wani wuri a ce direba biyu gare ta, ba a zo a ce direba guda lak gare ta ba.
Wannan ci gaba ƙasar ta Nijar ya nuna cewa dai matakan kiyaye haɗurruka da wayar da kan jama'a da hukumomin ƙasar ke yi sun fara bayar da sakamako mai kyau. Sai dai ƙungiyoyi sun ce yana da kyau gwamnatin ta ƙara ƙaimi wajen gyara manyan hanyoyin zirga-zirga da suke cikin wani hali. Ƙarshen rahoton kenan, Muntari Abdullahi, ATA Hausa, daga Arlit a jamhuriyar Nijar.
Sai kuma batun lafiya, ƙungiyar Haɗejiya Ina Mafita tare da haɗin gwiwar Gidauniya Foundation sun gudanar da taron ƙaddamar da shirin tallafawa masu lalurar ido guda 100 a faɗin ƙananan hukumomin masarautar Haɗeja. Tuni dai aka fara tantance waɗanda za su ci gajiyar shirin domin gudanar da aikin idanunsu kyauta. Wakilinmu a jihar Jigawa, Umar Baban Yaya Sabon Gida, ya halarci taron, ga ci gaban rahoton da ya aiko mana.
Ba yau ƙungiyar Ina Mafita ta fara kawo abubuwa na ci gaba wannan asibiti ba, kasancewar tana ɗaya daga cikin manyan asibitoci na jihar Jigawa kuma babba a ƙasar Hadeja. Mun tuntuɓi wannan ƙungiya ta Niya Foundation, wanda take ƙungiya ce ba ta siyasa ba, ƙungiya ce wanda Bature yake kira NGO, non-governmental organization, wanda suke irin waɗannan tallafi. Aƙalla ba kasara ba, kowace ƙaramar hukuma tana da mutum 10 wanda aka zaɓe su a bisa gaskiya, ba tare da siyasa ba, ba tare da mun san su ba. Ina ga dukansu ba wanda muka sani. Muka yi ƙoƙari aka zaƙulo su kamar yadda ƙungiyar take buƙata a yi. Suka zo su, insha Allahu yau za a yi musu wannan aiki.
A nasa jawabin, manajan ayyuka na gidauniyar Niya Foundation, Aliyu Harande, ya ce wannan ba shi ne karo na farko da suke gudanar da irin wannan aikin ba, sannan sukan zagaya jihohi daban-daban domin tallafawa al'umma.
Mun yi a wada jihohi kamar Gombe, Kano, Adamawa, Abuja, Kaduna da sauransu. Wanda shi kuma wannan muna so mu faɗaɗa shi ne kowace jiha ta benefiting da wannan activities da muke yi. Aƙalla ba a ƙasar ba, a wancan shekarar mun yi aikin cataract guda 500 mutane suke da benefiting across different states a Nigeria. Wannan shine harkan da ya shafi lafiya. A harka na gaba kuma mukan yi ba da gudunmawa ne akan harkan ilimi, wanda shi kuma a duk shekara mukan ɗauki ɗawainiyan ɗalibai kamar guda 300, shi kuma mu ba su full scholarship na university tun daga tuition fee, accommodation da komai da komai da suke buƙata.
Sarkin Hadeja Alhaji Adamu Abubakar Maje, shugaban majalisar sarakunan jihar Jigawa, wanda wazirin Hadeja Alhaji Ibrahim Haruna Ahmad ya wakilta, ya bayyana jin daɗinsa tare da miƙa koken duba halin da yankin Hadeja ke ciki.
Babu shakka Hadeja Ina Mafita wannan ba sabon abu ba ne daga cikin irin abubuwa da suke gudanarwa na alkhairi. Wannan yana daga cikin dalilan da yasa ko a wani irin lokaci idan muka ji an ambace su, mukan ji an ambace su da alkhairi, kuma mukan yi iya ƙoƙarinmu wajen ganin mun amsa dukkanin gayyatarsu a kowane lokaci, domin wani abu ne da ya cancanta ma'aikata abubuwan da suke aikatarwa.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da aikin yanar idon bisa tsintar kansu a cikin waɗanda aka tantance sun bayyana jin daɗinsu da godiyarsu ga waɗannan ƙungiyoyi.
Ni sunana Ciroma Usman Tashena. Kuma wannan abu da wannan aiki da za a yi, ina matuƙar farin ciki tunda yake wannan laruri idan ba kamar wannan mutane wanda Ubangiji ya musu daraja, ya musu alfarma, ya musu albarka, mu ba za mu samu wannan aiki ba. Saboda dukkan abun da za in an ce abu ne ana yin sa irin wannan, to gaskiya ai Ubangiji ne ya musu albarka, ya musu rahama, mu kuma suka taimaka mana.
Ni ne mai anguwa Iliya Maɗaci. Wannan aiki alhamdulillahi mun yi wa Allah godiya. Allah Ubangiji ya taimaka waɗanda suka ƙirƙiro wannan aiki suka taimaka mana da wannan aiki ba da aljihunmu ba sai ƙarfin halinmu. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya wuce musu gaba, mu kuma da za a yi wa wannan abu Allah ya taimaka mana.
Taron dai ya samu halartar manyan baƙi da suka haɗa da tsohon Sanata Ubali Shitu da tsohon shugaban ƙungiyar Hadeja Ina Mafita Dr. Isa Bullami da sauran manyan baƙi daga sassa daban-daban. Rahoton kenan Umar Baban Yaya Sabon Gida daga Jigawa a Najeriya.
To waɗannan labarai da rahotanni na zuwa muku ne daga shafin Facebook na ATS Hausa da Rahma FM da ke birnin Tawa da Arlit na Jamhuriyar Nijar, sai Nagari FM da Bayawura FM da ke jihar Kebbi, Najeriya, da Kalifat Radio Nagari FM da ke Sokoto. Ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook da TikTok da Instagram da kuma YouTube, duk a ATS Hausa. Yayin da ake ci gaba da wayar da kan jama'a kan muhimmancin kula da lafiyarsu, wani jami'in kiwon lafiya a jihar Bauchi ya jaddada buƙatar kula da tsaftar muhalli domin kaucewa yaɗuwar sauro da ke haddasa cutar zazzaɓin cizon sauro malaria, tare da ƙarfafa amfani da gidan sauro mai ɗauke da magani. Bashir Abubakar Celedi ya aiko mana da wannan rahoto.
Kiran hakan ya fito daga Dr. Ismail Adamu, ma'aikacin kiwon lafiya a asibitin gwamnati da ke ƙaramar hukumar Kirfi.
Shi dai zazzaɓin cizon sauro, kamar yadda ya zo a kalman, sauro ne yake kawo shi, wanda in sauro ya ciji mutum Zai saka masa ƙwayoyin cutan. Sannan zazzaɓin cizon sauro ya fi, ok, yakan zo da alamomi kamar haka. Akwai shi zazzaɓin mai tsanani, akwai kasala, akwai amai, akwai gudawa, akwai ciwon gaɓoɓi, akwai ciwon kayi. In yayi yawa ma yakan jawo matsala na rashin jini. Yawwa, ina ga a taƙaice shine mun yi bayani akan zazzaɓin cizon sauro da kuma alamominsa da yadda za a gane shi.
Gundarinsa.
Eh, a gundari.
To kaman wannan zazzaɓi yana da rigakafi ne ko matakan kariya?
Eh, alhamdulillahi, rigakafin ma an samu shi wanda bai wuce ina ga sati 2 ko 3 da farawa ba, wanda akan yi wa yara daga shekara 5 ya ƙasa. Amma kafin rigakafin akwai matakan kariya wanda ya haɗa da kwana a cikin gidan sauro mai magani, akwai tsaftar muhalli saboda a magance sauron, akwai amfani da maganin sauro don ya kashe sauron saboda an ce sauron shi yake kawo ciwon da makamantansu.
To kamar ɓangaren wannan ciwon, kamar wasu nau'in jama'a ne musu illa?
So shi zazzaɓin cizon sauro an yi bincike an gano ya fi illa wa yara ƙananu daga haihuwa zuwa shekara 5.
Dr. Ismail Adamu kenan, ma'aikacin kiwon lafiya a ƙaramar hukumar Kirfi. Masu iya magana sukan ce kula da lafiya ya fi gonar gado. Bashir Abubakar Celedi, ATS Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
A Najeriya, masana harkokin tsaro na ci gaba da nuna shakku akan makomar ƙasar nan gaba kaɗan, la'akari da yadda matsalar tsaro ke ƙara ƙamari a cikin 'yan kwanakin nan. A cikin makon nan ne 'yan Boko Haram suka hallaka wani birgediya janar da wasu sojoji 17 a yankin arewa maso gabas. Kuma kwana 2 mayaƙan ISWAP suka kashe wasu sojin Najeriya biyar, ciki har da mai mukamin kanal, duk dai a jihar Borno. Hakan ya sa muka tuntuɓi Detective Awal Bala Durumin Iya domin jin ko yaya suke kallon matsalar tsaron Najeriya.
To wannan koma baya ne dai yana da sanadidduka da yawa, amma dai mafi yawanci rashin shawara da gwamnatin tarayya ba ta ɗauka da hannun ƙwararru masana harkar laifuffuka da tsaro. Na farko wannan shine na farko. Na biyu kuma rashin ɗaukan matakai da duk lokacin da Najeriya ta yi asarar manyan jami'an tsaronta ko kuma sauran ragowar sojoji, ba ta fiye ɗaukan mataki don hana faruwar abin a gaba ba. Wani lokacin sai dai Allah wadai, wani lokacin ma za a yi binciken za a yi shi half ne, wato rabi da rabi, kuma daga baya kuma sai kaga an watsar da abin. Wani lokacin kuma za ka ga cewa su ma jami'an ba sa samun kayayyakin aikin da ya kamata su kare kansu, ko kuma a kula da su wajen kula da hakkinsu da ya kamata a dinga kulawa da shi don kula da iyalinsu da sauran abubuwa. Saboda haka har sojojin Najeriya sun kai matakin da ba su suke kai hari ba, a su ma ƙoƙarin kariya suke, kullum kawo musu hari ake. To duk lokacin da ku ake kama kullum ƙoƙarin kariya kake, to kai zaka dinga koma baya. Wanda ya kamata a ce su suke kai harin ba su ake kawo ba.
Menene makomar Najeriya a yanzu? Ganin siyasa na matsowa kuma jama'a sun shiga rashin tabbas kan matsalar tsaron nan.
To dole ne 'yan Najeriya su rayu akan matakin su iya rayuwa a matakin rashin tsaro, tun da rashin tsaron nan ba a san da zai kawo ƙarshe ba. Har yanzu Najeriya ba ta ɗauki gabara ko hanyar da za ta kawo ƙarshen matsalar tsaro ba. To 'yan Najeriya kuwa tun da sai an rayu dole, to a rayu a cikin samun ilimin tsaro da yadda za a mutum zai ba kansa kariya, ya daina dogara da gwamnati, saboda gwamnati ba za ta iya ba da tsaro ita kaɗai ba. Dole sai jama'a sun yunƙura su ma sun taimaki kansu, an samu abin da ake kira basic security knowledge da kuma vital security skills. Wato basic security knowledge shine ilimin tsaron da ka tushe, ka san yadda zaka gudanar da rayuwarka cikin yanayin ilimin tsaron da yadda zaka samo wa kanka tsaron, da kuma vital security skills, wato amfani da gaɓoɓi da dabaru da sauran abubuwan da Allah ya hore na wato gadget, wato kayayyakin kare kai na ɓangare daban da dabaru na yadda zaka kare kanka, yadda zaka rayu a cikin rashin tsaron, tunda rayuwar ta zama dole, to sai a rayu a cikin rashin tsaron kamar yadda ake irin su Afghanistan da sauran ƙasashen da suke.
To yanzu kenan za a iya kwatanta matsalar Najeriya da waɗannan ƙasashe, Afghanistan da ire-irensu?
Ai ta kusan kaiwa haka, saboda yanzu me ake a Afghanistan ba a yi a Najeriya. Mutane suna kasuwa za a iya zuwa a sa bom a harbe su.
Mutum yana kan hanya za a tare shi a shiga da shi daji a yi. Sannan idan mutum yana gidansa ma za a iya zuwa a same shi har gidansa a cin masa. Kana kan hanya baka tsira ba, kana gida baka tsira ba, kana wajen aiki baka tsira ba, kana kasuwa baka tsira ba, kana wajen ibada ma baka tsira ba. To haka Afghanistan ɗin take, haka kuma ake yi a Najeriya.
Detective Awal Bala Durumin Iya kenan, masanin harkokin tsaro a Najeriya. To da wannan ne za mu tafi ga labarun wasanni tare da Sumayya Usman Malikiya.
Jama'a, barkanmu da warhaka, ga labarun wasannin. A ranar Talata nan ne za a ci gaba da karawar zagaye na biyu na dab da kusa da na ƙarshe. Za a kara tsakanin Barcelona da Atletico Madrid a wasan zagaye na biyu. Wasan farko dai ƙungiyar da ke birnin Madrid ce ta sharara ƙwallo biyu a ragar Barcelona. Wasan yau tsakanin ƙungiyoyin biyu ita ce wasa ta shida da ƙungiyoyin za su yi. Barcelona ta yi nasarar uku daga cikin wasannin da Atletico Madrid ta samu nasarar biyu. Ko yayan Barcelona ke kallon wannan karawar? Bala Abidoka shine shugaban magoya baya a Barcelona.
Za a fafata wasa tsakanin Atletico Madrid da Barcelona a wannan gida na Metropolitano na gida na Atletico Madrid, wanda in ka duba za ga cewar Atletico Madrid sun shigo Camp Nou sun samu nasara da ci 2 babu ko ɗaya, wanda aka samu ƙalubale da yawa akan wannan wasa namu mai albarka, wanda gaskiya fi sabilillahi mun kalubalanci wannan ref ɗin domin ya yi kurakurai da yawa, wanda in ka duba za ga cewar an samu fanares, sannan ban da foul foul, sannan hi kansa red card ɗin da aka bayar red card ne wanda yake da ƙalubale, wanda gaskiya bismillahi a hukumance ya kamata a ce an duba wannan red card ɗin, wanda in ka duba za ga cewar yanzu gashi mun zo gida na Atletico Madrid, wanda muke sa rai cewar za mu iya samun nasara da kansu ko da ci 3 babu ko ɗaya ne, wanda dole gaskiya yan bal ɗin in dai sun mai da hankali sun yi kuma abin da ya kamata, sun yi zuciya irin wanda muka buga na Copa del Rey wanda suka ci mu huɗu, to ina ganin cewar za mu samu nasara. Amma in dai sun yi sakaci, ba su kula ba, ba su mai da hankali ba, gaskiya Atletico Madrid za su samu nasara akan Barcelona, duba da la'akari da irin yanayi yadda suke da defending, kuma kasan yanayin bal ɗin su max attack max defend, kuma suna dawowa su kulle. Ina mai tabbatar maka da cewar Atletico Madrid, idan Barcelona sun jajirce sun yi abin da ya kamata, Barcelona za su samu nasara akan Atletico Madrid insha Allah.
Ɗayan karawar ita ce tsakanin mai riƙe da kofin Paris Saint-Germain, wadda ta samu nasarar wasan farko da kwallaye 2-0. Koya masana wasannin ke ganin wannan zagayen na biyun?
Sunana Anas Ba Musa Kwami, mai fashin baki akan harkokin wasanni daga nan garin Gombe. Lallai ya sani a wasan da ya gabata a satin can an samu sakamako mabambanta wanda ba a ma tsammani. Irin wasan Barcelona da Atletico, ba wanda ya tsammanci cewa Barcelona, duk da dai an samu jan kati, ba wanda ya tsammanci cewa Barcelona za su yi losing da ƙwallo biyu a gida. Sannan kuma ko ita Real Madrid ta sha kashi ita ma, wanda ake tunanin a gida ne kuma fita za ta yi. To wasa na gaba da ake tunanin ya wannan shine wasan Liverpool shi ma da PSG. To wannan ne duk wasanni wanda ana ga gaskiya kaman a farko an samu nasara, amma ba a tsammani wannan nasaran zai zamo shine ƙarshen magana. Yanzu kaman kwanaki da aka yi wasannin na Kings Cup, Barcelona da suka je bayan an sha su huɗu sun buɗe wuta sun sha uku, saura kaɗan su rama duka akan Athletic. Daga baya dai abun aka samu ya dakata. To ni ina sa ran in dai har za a bar Barcelona su 11 su fara su buga masu 11, komai zai iya faruwa. Wannan matchin ba gama ba. Haka su Real Madrid da aka sha su 2-1, 2-1, shi ma bai kare ba, gaskiya komai zai iya faruwa. Amma wasanni irin na Liverpool, ganin yadda Liverpool suke fama yanzu, an sha su biyu, to da yana da dan wahala cewa su dawo gaskiya su cire PSG. Wannan ina kawan PSG sun samu wannan wasan. So haka ita wasan Arsenal da Sporting, gaskiya wasa ne wanda shi ma ba kare ba, tunda ƙwallo ɗaya ne kawai, kuma komai zai iya faruwa. Kuma a tsakankanu ga ibtila'in da ya faru da Arsenal bayan sun je sun yi wannan wasan. So in wannan abun ya shiga ransu, gaskiya za su iya shigowa da kafar hagu, kaga sun sha wahala. So maganan gaskiya, wasannin ba wanda zaka ce an gama da shi in ba dai wasa irin na Liverpool din ba. Saboda haka ba za ka san macito ba sai miya ya kare.
Anas Bamusa Kwami kenan, babban manaja na Gombe United. Manchester United ta sha kashi a gida a hannun Leeds United a gasar Premier, duk da ganin da magoya baya na ƙungiyar ke tana kan ganiyarta. United ta kare karawar da 'yan wasa 10 a cikin fili bayan da aka bawa Lisandro Martinez jan kati. Za mu karkare wasannin da wasan damben gargajiya. Shagon Musan Gelangi ya buge shagon Rusau. Washe dan gurin da ya yi nasara akan shagon Jan Wuya. Shagon dan Tagaye ya buge yar Kabiruwa, inda yar Mage ya sumar da shagon Musan Kaduna. Ƙarshen labarun wasannin kenan a halin yanzu.
Labarun wasanni kenan tare da Sumayya Usman Malikiya, kuma da su ne muka zo ƙarshen wannan shiri. A madadin sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS da ake saurare ta manhajar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok, ki godiya da kasancewa tare da mu. Sai dai kada ku manta, shirin na zuwa muku ne daga gidajen rediyo na Gari FM birnin Kebbi, Da Bayawura FM da ke Yawuri, sai Kalfet Radio na Gari FM da ke Sokoto birnin Shehu. Haka kuma an saurari shirin a gidajen rediyon Rahma FM da ke jihohin Tawa da Arlit da ke jamhuriyar Nijar. A madadin su duka, ni sai ma Muhammad Duku daga Cairo nake cewa ku zama lafiya.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.